Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum jama'ar mu na Niger State, na zo muku da albishir. Shin a Minna kuke ko a Bidda? Kai da ma kewayen Niger baki ɗaya. Kayanmu na sirrin tsirrai sun shigo garin Niger, suna nan a Minna, Kure Market, filin parking, nan dai wajen 'yan kaji. Ku nemi Kawu Mai Novel Baban Ajmal a nambar waya kamar haka: 09163657453. Bismillahirrahmanirrahim. Labule, kashi na 19. Ya fa murza mukulli a ɗakinsa da ya shiga, kuma ni ban ma taɓa kai masa ruwa ba. Sai kai da ta rasa amfanin da karatu da kuma kallon Maryama yake mata. Tunda ana yi ne don a ƙaru, ko babu komai za ka tsinci abu ɗaya zuwa biyu dangane da zamantakewa, musamman ta aure. Marubuta na wannan ƙoƙarin cikin hikima. Tam, sai ki samu waje ki zauna, ko ki koma ki ci gaba da kallon ki. Dan ni idan na ƙarasa shafa mai na kayana zan harhaɗa. In kira Abba in gaya masa dan ya aiko gobe idan Allah ya kai mu a zo a ɗauke ni. Sai ta yi wa Kairin magiya akan ta ƙara wasu 'yan kwanakin, amma ta san abin da yake gabanta. Kuma sai ta zauna a gefen gadon har Kairi ta ƙarasa shirya ta. Ke me yasa baki da hankali ne biki san ai miki gatse ba? Ki tashi ki je wajen mijinki kafin in kira Adda Zahra in faɗa mata shirman da kike yi. Bayan duk na ji nasiha da ta dinga miki tunda aka ɗaura auren. Miƙiya Maryama tai tana ficewa daga ɗakin. Kuma maimakon ta nufi kicin sai ta yi ɗakin Haris. Ta tsaya ta kwankwasa sau biyu. Ta fi mintuna 4 kamar ba zai buɗe ba sai gashi ya taso. Ya rage kayan jikinsa. Dan yanzu gajeren wando ne sai riga baƙa. Sannan idanuwansa sun sauya launi. Ba wai ja kawai suka yi ba, launin jan wani iri ne da bata taɓa gani ba. Sannan tana jin wani irin ƙauri da ta rasa daga ɗakin nashi ne ke fitowa ko daga jikinsa. Ruwa dama na ce za ka sha ruwa ko ti ko abinci? Kanshi kawai girgiza mata ya mai da ƙofa ya rufe. Ta ji ta kasa juya ta tafi. Akwai wani abu a tare da Haris ɗin da ya sauya. Ba haka ya tafi ba. Sai da ta ji ƙafafuwanta sun fara mata barazana sannan ta ja su. Sai dai falo ta koma ta zauna akan kujera ba tare da ta san takamaiman abin da take tunani ba. Sun yi abincinsu ne ta zarce. Kuɗin da Haris ya bar mata da ta ga yawansa sai da ta ji tsoro. Ba ta ma taɓa yafi 5,000 ba. Duk abin da za su siya cikin kuɗin hannunsu suke yi. Kairi ta je musu kasuwa ta ƙaro musu doya da kuma arish, har da dankalin Hausa da ta gani. Cikin kuɗin Haris ɗin ne ta bayar aka siyo madara da Milo. Kar ya zo ya duba ya ce bata ji maganarsa ta yi amfani da kuɗin ba. Ki tashi ki samu wani abu ki dafa masa. Cikin sanyin jiki ta ce Kairi ba fa zai ci ba. Abubuwan da na ga yana ci ba su da yawa. Lokacin da Kairi ta yi mata magana ma 8 saura. Allah ya kyauta muku to. Shi ne abin da ta iya furtawa. Sai ma ta shige ɗaki da wayarta ta yi ƙara. Ita ma Maryama ta je tana son ta sake koma ta tambayi Haris ɗin ko za ta haɗa masa shayi. Wannan karan bai buɗe ƙofar ba, cikin wata irin murya kamar wanda ya tashi daga bacci ya tambaye ta menene. Kuma hakan ya ce mata ba zai sha ba. To don Allah ka fito ku gaisa da Adda Kairi. Gobe idan Allah ya kai mu Abba zai aiko a ɗauke ta. Ko ba yanzu ba, zuwa safen kafin ta tafi. Don Allah, kaji. Sai da ya amsa da oke sannan ta tafi. Zuciyarta na mata babu daɗi. Da tunani iri-iri ta kwanta, ta dai ware 10,000 daga cikin abin da ya mata saura ta saka Kairin a cikin akwatinta, tunda in ta bata ba za ta taɓa karɓa ba. Da wani abin ne ba kuɗi ba. Haris bai bata kunya ba, da safen ya fito, suka gaisa da Kairi, sai dai fuskarsa babu ɗigon fara'a ko kaɗan. Ya dai ce mata na ɗauka za ki ƙare mana wasu 'yan kwanakin kafin ki tafi. Kairi ta girgiza masa kai, tana masa bayanin za ta yi registration ne. Envelope ya miƙa mata. Bayin zaton da wuri za ki tafi ba haka. Ta buɗe baki kafin ta ce wani abu ya riga ta da ba zan ji daɗi ba idan kika ce wani abu. Ki karɓa don Allah. Sai ta karɓa ɗin tana masa godiya. Don da direban sammako ƙarfe 8 ma a kanan ta yi masa. Allah ya tsare hanya, mun gode sosai. Akwai aikin da nake, zan shiga in ƙarasa. Ita ma ta yi masa fatan alkhairi. Maryama har da hawayenta lokacin da ta raka Kairin. Ita kanta ƙarfin hali ne. A garin nan zan yi aure insha Allah, saboda ke, za mu zauna kusa da juna Maryama.
Kai ta ɗaga ma Kairin tana share hawayenta. Haka ta koma tana jin gidan ya mata wani faɗi na daban. Ta kwanta a falo, ko karya Kairi bata tsaya ta yi ba. Ita bata iya cin abinci tun da sassafe ba. Ko ranakun makaranta zai wahala kaga ta saka wani abu a cikinta kafin ta fita. Sai dai ta tafi da shi. Bacci ne ma ya ɗauke ta a nan kan kujera. Sanda ta tashi kamar an mata sata a cikinta, jikinta har rawa yake. Shayi ta haɗa, tana da sauran biredi. Ko ƙwai bata tsaya soya ba, da a nan kicin ɗin ma ta tsaya ta karya tana jin ta dawo hayyacinta. Ba ta da jimirin yunwa sam. Da azumi ba ƙaramin galabaita take ba. Ta wuce ɗakinta, ta yi wanka, ta canza kaya. Duk ta rasa abin da za ta yi yau ɗin da zai rage mata lokaci da shirin da gidan yayi na rashin Kairi. Ta nufi ɗakin Haris ta ƙwanƙwasa. In kama shayi? Ta tambaya daga bakin ƙofar. A'a, ya amsa mata. Ta dawo falon kawai tana jin babu wani girki da za ta yi. Dankalinta za ta soya ta ƙara shan shayin da shi ko ta ci shi kaɗai. Ba wai zama suke suna shan hira da Haris ba, amma ba haka yake ba kafin ya tafi. Ko dan bata taɓa zuwa haka kawai ta same shi a ɗaki ba ne ba? Ta ɗauka zai fito ya fita kamar yadda ya saba. Shi yasa ta wuni a falon har sallah a nan tai. Da bayin da ke falon ta yi amfani, hijabinta kawai ta shiga ɗaki ta ɗauko. Bata ga fitowarsa ba, bacci biyu tai tana farkawa. Ta san ba ta da nauyin bacci, kuma ƙofar ɗakin nasa tana yin ƙara idan za a fita. Yanda ta murza mukullin ma dole za ta ji idan aka yi ƙoƙarin buɗewa. Kwana 4 suka yi Haris bai fito daga ɗakinsa ba. Jiya a falon ma bacci ya ɗauki Maryama saboda damuwar da ta tsinci kanta. Dan yinin jiya tun safe ta yi masa magana ya amsa ta. Muryar shi na fitowa kamar wanda aka shaƙe. Zuciyar take ta bugawa. Da rana ma sai ta je ta dinga ƙwanƙwasawa ta ji shiru. Don Allah ka sa wani abu a cikinka, ko kaɗan ne, in ka maka shayin? In ba ka so ka fito sai in ajiye maka a bakin ƙofa ka zo ka ɗauka idan na tafi. Ka ji? Bai yi magana ba, ta je ta haɗo shayin ta kawo, amma haka ta koma ta ɗauke shi da daddare. Maganar duniya bata ji an amsa ba. Ta jijjiga ƙofar shiru. Da yake ba wani bacci ta mai nutsuwa ba, sai gashi akan kunnenta aka kiran sallar farko. Ta tashi ta yi alaula ta zo tana gabatar da sallolin nafila kafin aka kira asuba ta gabatar da sallah. Ko azkar ta kasa. Ita kanta duk ƙaunar da take wa abinci jiya kaɗan ta sa a cikinta. Ko ƙarfin kirki ba ta ji. Ta kwanta akan kafet ɗin falon inda ta yi sallah tana komawa wani wahalallen bacci da ta tashi ƙarfe 8 da wani abu. Ta je ɗakinta ta yi brush ta wanke fuska, ta fito ta nufi ɗakin Haris. Buga duniya ta yi amma shiru. Ta kara kunnenta ko za ta ji motsinsa. Sai ta tuna littafin da ta taɓa karantawa da ƙanin jarumin ya mutu a ɗaki babu wanda ya sani. Sai da aka wuni amma ɗauka ya fita ne. Zuciyarta ta yi wani irin tsalle da ya sa ta miƙe daga zaman da ta yi a bakin ƙofar, idanuwanta cike tab da hawaye. Ta koma falo ta ɗauko wayarta tana danna kai da kira har biyu. A na uku ne ta ɗaga. Zan kira ki Maryam, ina zuwa. Kafin ta amsa Kairin har ta katse wayar. Ta barta da sauke ta daga kunnenta tana tunanin wanda za ta kira kuma. Sai kawai ta tsinci kanta da danna lambar Abba. Shi kan a bugun farko ma ya ɗaga, kamar mai jiran kiranta. Mai Rama, shi ne abin da ya faɗi, ta ji kuka ya ƙwace mata. Subhanallahi, Mai Rama, me yake faruwa? Ya aka yi? Cikin shashsheka ta ce, Abba yana ɗaki bai buɗe ba, baya amsawa. Ta yi magana a rarraba cikin kuka. Ki nutsi ki faɗa min abin da yake faruwa, kin ji ko? Ta ɗaga kai tana ƙoƙarin danna kukan da yake ta ƙara taso mata. Da ƙyar ta faɗa masa yau kwana 4 Haris na ɗakinsa a kulle, kuma tun jiya baya amsawa ko ta kira shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai gadin ku? Ta maimaita mai gadi a cikin kanta. Ki kira shi ya zo ya ga ko zai iya ɓalla ƙofar a duba shi. Doda tana ta ɗaga masa kai, sai ta ce, to za ku zo Abba? Za ku taho don Allah? Cikin sanyin murya ya ce mata, insha Allah. Yanzu ki je ki kira mai gadin. Sauke waya tai, sai Alhaji Sa'id ɗin ne ya kashe daga nashi ɓangaren. Ta fita da saurinta tana kiran mai gadi. Dan dattijon ya wullar da rediyonsa da yake ta murza yana biyo bayan ta cikin barin jiki. Sai dai ƙofa ce da tunda ya ganta ya san ko zamanin ƙuruciyarsa bai isa ya karya ta ba. Bari in kira mai taimako Hajiya, wannan ƙofa ba zan iya karya ta ba. Sai gashi da wajen mutum 5 suka haɗu sannan aka iya karya ƙofar nan. Lokacin wayan Maryama na ta ruri. Ta ɗaga ganin Alhaji Sa'id ne. An buɗe Abba, ta faɗi tana ƙarasawa cikin ɗakin.
Zuciyarta ta rikito, ta koma mazauninta ta sake rikitowa kamar za su faɗi tare, ganin Haris ɗin shimfiɗa akan gadonsa. Har lokacin ɗakin ƙauri yake da ya cakuɗe da turaren wutar da ta kunna duk da an kwana biyu, sai ya bada wani irin ƙamshi mara daɗi. Idanuwansa ba a rufe suke gaba ɗaya ba, amma baƙar fuskar nan tashi ta yi fayau kamar takarda. Laɓansa a bushe kamar yana yin motsi da su za su iya tsagewa. Ga guntayen takardu nan har akan gado. Ba ƙarshen sigari ba ne ba, don Maryama ta sanya take, suna gani ai a hanya. Ya rasu ne? Murya wani a cikin mutanen da suka karya ƙofa ya tambaya. Ya rasu, ta maimaita a hankali a kunnen Alhaji Sa'id. Mai Rama, waye ya rasu? Sai kawai kuka ya ƙwace mata. Yau ta fara shaida menene tashin hankali. Mai Rama! Kuka take da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. Waya ta subuce daga hannunta ganin yadda aka ɗago Haris ɗin ya subuce ya koma kan gadon luwu. Suka sake ɗago shi. Bata taɓa ganin gawa ba tun da take, amma yanayin Haris ya mata kama da gawa. Wannan fa sai dai a samo ɗan sahu a kai shi asibiti. Hajiya, ko kin iya mota? Ta girgiza kai. Ina mukullin? Wani ya sake faɗi. Jikinta na rawa ta ƙarasa ta buɗe inda ta ga mukullin ta ɗauko ta miƙa masa. Ki zo mu tafi asibitin Hajiya. Ki kira gida ki sanar. Inda kuɗi kuma sai ki ɗauko. Kin san ba lallai su duba shi ba. Kuɗin da ke wardrobe ɗin iya wanda hannunta zai iya damƙa ta ɗauka tana bin bayan su. Ta koma da sauri ta ɗauki wayarta. Sai da aka saka shi a motar. Ita ma bayan ta shiga, mai gadin su da ya rufe gate ɗin gidan shi ma ya shiga gaba. Asibitin Aminu Kano suka wuce kai tsaye. Ganin halin da suke ciki ne yasa aka kawo gadon marasa lafiya aka ɗora Haris ɗin a kai aka shiga da shi ciki. Maryama ta bi su tana jin yadda take taka tsakuyoyi. Haka sanyin tas ɗin da ya ratsa ƙafafuwanta yana sanar mata da babu takalmi a ƙafarta, balle kuma wata hijabi. Wata nurse ce ma ganin yadda take a firgice, ga wayarta sai ƙara take yi, yasa ta kama ta ta zaunar da ita akan wata kujera. Ta karɓi kuɗin da take rungume da su ta gyara mata hargitsinsu, ta sake damƙa mata. Ki ɗaga waya, ana ta kiranki. Ta ɗaga wayar, fuskar ta duk busasshen hawaye sai ajiyar zuciya take saukewa. Muna asibiti Abba, muna asibitin. Ta kalli nurse ɗin da ta ɗan yi mata murmushi. Aminu Kano. Ta ɗaya ɓangaren Alhaji Sa'id ya ce ga mu nan za mu kamo hanya insha Allah. Ke da waye a asibitin? Ta hango mai gadin su. Ni da mai gadi, ta amsa cikin ƙaramin murya. Bari in kira Muttaka, ki riƙe wayarki a kusa kin ji? Yanzu za a zo a same ki kafin mu ƙaraso. Kai ta ɗaga tana jin sabbin hawaye na zubo mata kafin ta sauke waya daga kunnenta. Haka ta yi zaune tana kallon reception ɗin emergency. Kafin wannan nurse ɗin mai kirki ta zo ta taɓa ta. Ki taso, ana neman ki. Ta miƙe tana jin kamar jiri na ɗibarta. Bata san cewa yau ɗin za a yaye mata wani labule guda ɗaya daga cikin labulayen da suke lallaɓe da sirrikan Haris ɗin ba. Kamar yadda bata san cewa idan an ɗaga mata labulen nan za ta kama shi ta sauke shi, su yi tsaye ita da Haris ɗin a bayan shi ba. Tambayoyi ne likitan ya mata. Shekarun Haris, kalar jininsa, duka kai kawai take girgizawa, don tana jin idan ta buɗe bakinta to za ta iya fashewa da kuka. Ina iyayenku ko wani babba? Tana sauke ajiyar zuciya ta ce ba su ƙara so ba, mu kaɗai ne sai mai gadinmu da ya taimaka min muka kawo shi asibiti. Likitan ya kalle ta, kallon da ya sa ta ji rashin hijabin da bata saka ba, balle kuma a tunanin takalmi. Yayanki ne? Ta girgiza masa kai cikin ƙaramar murya ta ce mijina ne. Kallonta da ya sake yi, sai take jin koda bai buɗe bakin shi ya ce wani abu ba, ta karanci kalaman shi. Kallon yarinta ne ya mata yanzu. He's extremely dehydrated. Jininsa ya hau sosai. Ta gyaɗa kai tunda ta fahimci abin da ya ce. Kin san yana shan wani abu ne? Ta ji an yi magana daga bayanta. Sai ta juya. Wani mutum ne, gajere ne sosai. Duk da a zaune yake kan ɗaya daga cikin gadajen marasa lafiyan na ward ɗin da babu kowa a kai. Yanda ƙafafuwansa ke lilo ya sa ta gane gajartar shi. Psychiatrist ne, da yana aiki ne a wani private rehabilitation center. Ya shigo wajen abokinsa ne, likitan da yake duba Haris. Da yanda aka shimfiɗe shi akan gadon nan, kallo ɗaya ya masa ya gane cewa yana shaye-shaye. Ko ƙwaya haka, ko taba. Mutumin na ya ƙara faɗi. Maryama ta ji kamar an ɗaure mata kanta da ruwan omo. Ba ta jin komai sai wannan kalaman da ya furta. Ƙwaya da kuma taba. A iya sani da fahimtar ta, ‘yan ƙwaya kullum a buge suke. Wasu ma an ce bambancin da yake tsakaninsu da mahaukata ƙalilan ne.
Ita dai Haris bai taɓa mata kama da wanda ya nisa da hankalinsa ba. Tabar dai yanzu ta ga wani abu ya haska a cikin kanta. Wannan guntattakin abubuwan da ta gani burjik a ɗakin Haris ɗazu. Ko ita ce tabar? Ita ba sigari ba ce? Tun yaushe yake a haka? Likitan ne ya mata tambayar yanzu, yana sa ta mai da hankalinta kan shi. Ban sani ba, kamar tun jiya. Ta ƙarasa faɗa da rashin tabbas a muryarta. Tana kallon likita ya ɗago da Haris ɗin yana cire masa baƙar rigar da ke jikinsa mai dogon hannu. Tana da ɗan kauri. Lokacin da ya ƙoƙarin ajiye ta ne wani abu ya faɗo daga ciki, a cikin irin leda nan da ake ɗura magani a asibiti. Sai dai abin ya yi mata kama da ganyen shayi, kamar wani hayaƙi da aka taɓa ba a Zara Islamic Chemist lokacin tana fama da wani irin ciwon kai. Aka yi zaton ko shafar aljanu ne. Likitan na ya tsuguna ya ɗauka, sai ya ɗaga gajeren mutumin nan. "Weed," cewar mutumin yana girgiza kanshi. "Amma ka san wannan babban case ne ko?" Da harshen Turanci likitan ya yi magana, kuma da shi mutumin ya amsa masa. "Ka ba shi taimakon da yake buƙata kawai, ka yi kamar baka gani ba. A ƙasar nan dai babu wani amfani. In iyayensu suka zo, sai kai magana da su, a neman masa taimako ta hanyar da ya kamata." Likita ya kalli Maryama da ke tsaye tana jin su. Wataƙila yanayinta da ta yi furgai-furgai ne sa su duka biyun suka yi zaton ba za ta ji Turanci ba. "Ki kira min wata nurse, zan rubuta miki abubuwan da ake buƙata, a je a siyo yanzu. Ki ce su nuna miki pharmacy." Sai ta juya ɗin, ta hanyar da ta shigo da ita ɗakin. Lokacin da ya gama rubutun, suka nufi hanyar pharmacy da nurse ɗin nan ne kiran Momi ya shigo wayarta. Dan Maryama ta kwance ɗan kwalin kanta ta ninka ta yi mayafi da shi ko zai kare mata wani abin. Da ta ɗaga kira, sai nurse ɗin ta kula da yadda take tafiya, ta karɓi kuɗin hannunta ta ce mata ta koma bakin emergency ɗin ta jira. Don haka nan ta gaya Momi ta same ta, tana ganin ta ta ji hawa yana neman sake ɓalle mata, ta daure. "Sannu Maryama, ya jikin nashi? Kawunku ne ya kira ni dan shi baya gari ma." A hankali ta ce da sauƙi. Momi ta jinjina kai cike da jimamin yadda ta ga Maryama. "Akwai shago da na gani a nan waje, ki zauna, bari in ga ko slippers ne za a samu, sai in siyo ki sa a ƙafarki." Cikin emergency ɗin ta koma ta zauna, sai ta ga daga nurse ɗin har Momi duk sun daɗe. Nurse ɗin ta riga dawowa, sai da ta fara bata sauran kuɗaɗen da ta ga sun rage da yawa, tukunna ta shige ciki. Sai Momi ita ma ta dawo da slippers har ma da robar ruwa guda biyu. "Duk babu ƙaramar lamba, har tsallakawa na yi ban samu ba, sai na siyo wannan kawai." Ta karɓa ta sa, babban lamba ce, tsiraran ƙafafunta sun yi wani iri a ciki. Ruwan ma ta kwance ta kurɓa, sai ta ji ashe tana tare da ƙishi, don haka ta sha sosai. Sauran kuɗin hannunta ta miƙa Momi, ta karɓa ta sa a jakar hannunta ba tare da ta ce komai ba. Kuma da Maryamu ta jingina da jikinta, sai ta ƙara gyara zamanta yadda za ta ji daɗin jingina. Maganganun likitan da gajeren mutumin nan ne suke ta yawo a kanta, kamar tana son ta ƙara fassara su yadda za ta fi fahimta. Ai ta ji ya kira abin da ya faɗo daga aljihun Haris da weed. Kalma ce dai take ta zagaye da ita daga wannan sashen zuwa wancan a cikin kanta, kamar mai tsoron fassara da za ta tara. Bugun da zuciyarta ta tsagaita da shi ya dawo sabo. Ta ya za a ce wiwi ce? Sha yake kenan? Ƙaurin da ta je yana fitowa daga ɗakin shi na wiwi ne? Ɗan wiwi aka aura mata? Abba ya sani? Baban Tudun Wada ya sani? Ko shi yasa aka aura mata shi tunda yana shaye-shaye? Tunda ai ta san ko duniya yake kwankwaɗa, za a haɗu tare da Alhaji Sa'idu a rufa masa asiri. Abanta zai iya sadaukarwa da baban Tudun Wada komai da ya mallaka in har ya buƙaci haka. Amma idan ba su sani ba kuma fa? Sai ta ji tsoro ya shige ta. Ta ji idan har ba su sani ba tana so ta kare wa Haris ɗin wannan sirrin, da taya shi ɓoyen shi kar wanda ya ji, ballantana ya dinga masa kallon ɗan shaye-shaye. Ya ta haɗa shi ma a jimla ɗaya da kalmar hautsina wani abu yake yi a cikinta. Ba za ta ce ga adadin lokacin da suka ɗauka a wajen ba. Momi ta tambaye ta ko tana jin yunwa ya fi so babu adadi. Ta san dai tun tana zaune har ta gaji da zaman ta miƙe, ta sake dawowa ta zauna, ta ƙara miƙewa tsaye. Haka Momi ma. Sai kuma can wayarta ta yi ƙara. Da ta duba sai ta ga Alhaji Sa'id ne. Ta ɗauka tana amsa sallama da ya mata cikin ƙaramar murya. "Eh, muna asibitin." Ta jinjina kai kamar abban na gabanta. Sannan ta sauke waya daga kunnenta. Kuma ba a ƙara minti 20 ba ya sake kira. Lokacin da ta fita yana tsaye a bakin ƙofar emergency ɗin. Ta hango shi, sai ta manta da wani aure.
Ta manta da tarin jama'a da suke kaiwa da kawowa a haraba asibitin. Ta ruga da gudu, irin gudun da take lokacin da tana ƙasa da shekaru 5 idan ta ji shigowarsa. Ta faɗa jikin shi kamar yadda bai kunyata ta bai riƙe ta. Sai dai ta ɗauka za ta fashe da kuka ne. Za ta yi yadda ta saba duk sanda take da wata damuwa in ta gan shi. Amma banda yaji babu abin da idanuwanta suke, babu ko ɗigon hawaye. Yo ai Maryama, dama wani abin ya fi gaban kuka, sai dai kawai a yi addu'a. Ko me ke damun Haris ɗin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.